Malam, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi, lafiya Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ina gajiya, ya ayyuka? Ya ƙoƙari, ya sungulla? Ya jama'a?
Masha Allah, Mun gode wa Allah, alhamdulillah.
Ya ayyuka? A malam, ina ta jin labari da yadda kuke ba da magunguna da sauransu, kuma na ji mutane ana karɓa, ana wasu suna nasara, wasu suna kuka.
To, alhamdulillah.
An ce Matambayi baya bata.
Alhamdulillah, wannan cibiya kusan na gada ne, wanda sakamakon addu'o'i da muke yi wa bayin Allah, mun fi sa harkan addini a gaba. To ganin cewa mutane suna yawan kawo korafi na rashin lafiya da jinyace-jinyace, a musu addu'o'i, kuma dama shi ma wannan aikin gidanmu ne, shine ba mu tsaya iya ba da karatuttuka ba, muke haɗawa da bishiyoyi, sassaƙe da kan ciyawa na magunguna, muke taimakawa al'umma da shi. Kuma mutum yana nesa ko yana kusa, idan ya tuntuɓe muna ɗaukan wannan taimakon mu bashi, kuma ana samun dacewa.
Ok, amma iya ba da taimakon naku a nan iya ƙasa Najeriya ya tsaya ko kuma har ƙasashen waje?
Gaskiya ba alfahari nake yi ba, ina nan gida Najeriya a jihar Adamawa. Mutum yana Saudiya, za a bashi namba ta ko zai ɗauka a cikin kafafen sadarwa ya yi mana magana kai tsaye, kuma muna ɗaukan taimakonsa mu tura masa ya je gashi. Idan kuma ya kama addu'a, za mu masa na fatan alkhairi, ganin cewa ka san wani ilimin sai malamai, sai kuma mu ɗalibai, wato almajiran ilimi, muke zuwa gare su mu samu ilimi, kamar ilimi na wato hukunci da hisabi ko kuma hukunci da ake yi na istikara.
Sai dai wani abu guda ɗaya, malam, ka san yanzu masu ba da magani sun yi yawa ba kamar da ba, musamman ma magani ta gefen gargajiya. Wasu sukan cewa ko ɓata gari sun yi yawa ko ya ne, ya za ka ce game da?
Ala kulli halin, wannan maganan haka take. Babu shakka mutane ɓata gari sun yawa a cikin wannan harka, amma abun da yake jawo wa mutane matsalan samun wannan shine son kai da son zuciya. Mu da muke aikinmu, ni ban taɓa yanke wa mutum kuɗin magani ba. Idan ka zo zan taimake ka. To yana da kyau kai ma idan an yi maka, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To dalilin da yasa in ka je gurin mai magani kaga yana yanke maka kuɗi kai tsaye, to aikinsa ba karɓaɓɓe ba ne, zan iya faɗa duk wani mai magani, saboda Allah ne yake biyan buƙata ba mu ba. Mu dai in ka ga mun maka maganan kuɗi, sai in za a siya abin da ya kama na magani ko kuma na yanka ko kuma na turare. In ba wannan ba, in dai aikin da zamu maka ne, to wannan zamu ce ka bada sadaka abun da Allah ya hore maka. Haka muke aikin mu.
Ok, to sai dai malam, ya za ka danganta da masu cewa suna me yake da suna, masu kiran ku da kaga yanzu kai ce ku malamai ne?
Na'am.
Wasu kuma suna danganta malaman din da boka. Me zaka ce game da su, yadda zaka wayar wa kan al'umma? Ka san musamman ma addinin mu na musulunci ya haramta zuwa wajen boka, wasu kuma suna hada jam'i boka da malami gaba ɗaya. Me zaka ce da wannan?
Wanda Suke cewa wai boka da malaman tsubbu, to akwai bokaye, akwai malaman tsubbu, amma duk duniya ta sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine likita da ya fara yin tiyata. Annabi Muhammad shine likita. Kaga a sai musulunci, shugaban musuluncin gabaki ɗaya ma dokto ne. Annabi Muhammad shine shugaban doktoci. Don haka malamai suna da hanya da suke bi su gane mutum ga karar rashin lafiya da yake damun shi, wanda ilimi ne mai tsada gaskiya, ba a cika buɗe shi ba. Ilimi ne wanda yake da matuƙar tsada, sai wane da wane ma a malamai ya sani. Idan mutum ya zo gunsa, wallahi akwai malamin da in ka zo ba sai ka gaya masa damuwarka ba, cikin yardar Allah. Kuma ba wani, akwai wahayu ilhama, sannan akwai ilimi da ake na lokacin da ake nazari wa mutum, lokacin da ka zo da sunanka da kuma da rana da kuma sunan mahaifiya, yawanci ake haɗawa. Za a haɗa adadin suna a cire, sai a ga abin da yake damun, kuma an ɗauki taimakon magani an baka, sai a samu biyan buƙata.
Na gode, malam. Ina so ka bambanta wa mutane istihara da kuma duba, shi nake so ka wayar wa mutane a kai.
Na'am.
Yi haƙuri kuma har yanzu.
Istihara ana haɗa adadin sunan mutum ne na harufa, buruj kenan ake haɗawa, wanda musulunci ne ya zo da shi. Ana cire lokacin bazara da lokacin kaka. Da shi ake haɗawa.
Buruj da larabci kenan.
Eh, huruf kenan, adadi adadi. Yanzu an ce Muhammad yana da adadi 92, Ahmad yana da 53, haka dai adadin suke, haka haka suke. To shi kuma duba ana haɗa kayan tsubbu ne, ana haɗi da aljani da kayayyakin abun da Allah baya so a aiki da su, sai a zo a ɗauka a yi amfani da su domin a yi duba wanda Allah baya so. Amma wancan akwai wanda ake yi da addu'a, za a kwanta, Allah zai nuna maka abun da ya zama in abun an yi akwai alkhairi, za ga mafarkin yana da haske. Idan kuma ga abun da zuciya ba ta so, to abun ba alkhairi. Sannan akwai wancan kuma idan an yi adadin buruj yana fitarwa, wasu babu su a buruj din, wasu kuma kamar akwai su. Kamar matsala na auratayya, kaga akwai shi a buruj. Kamar matsala na sana'o'i akwai shi a buruj, sana'an kaza ya dace da kai, ka je kai. To kaga wannan ya halatta Akwai kuma wanda bai halatta ba, shine wanda na faɗa ake yin tsubbe tsubbace. Kamar mutum ne bai da lafiya, ya je gurin likita, likita idan ya auna ka, ya ɗauki abin scanning, zai ji yanayin bugun numfashinka da waye waye, sai ya yanke hukunci da shi. To shi ma wancan buruj ɗin haka ake amfani da shi.
Ok, to na gode sosai malam, na samu abin da nake so, amma zan yi ƙoƙari dai ko yaushe nake zuwa muna ɗan tattaunawa, saboda ana wayar da kan mutane. Yanayi na yanzu kaga sai a hankali, bai kamata ba ana ɗaukan boka da kuma malami ana musu kuɗin goro ba.
Gaskiya wannan ba ƙaramin laifi ba ne.
Tafiya a zamanance.
Ba ƙaramin laifi ba ne.
To, na gode sosai.
Shi lamari na malami idan ya zo zai saka a hanyar Allah ne. Al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Lokacin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo gunsa ya ce, "Manzo Allah, talauci ya dame ni." Sai ya ce, "Ka je kai ta istighfari." Wani zo ya ce, "Ba a mana ruwan sama a garinmu." Ya ce, "Ku je ku yi ta istighfari." Wani sahabi da ya zo ya ce, "Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina bukatan haihuwa." Sai ya ce, "Ka je kai ta istighfari," saboda ayan ta "Istaghfiru rabbakum wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Kaga magani ɗaya ne amma cuta daban-daban. To in ka zo gurin malami, shi zai ɗaura ka a hanyar da ta dace. Yawwa, shine abin da ya kamata mutane su bambanta. Kuma idan malami bai samu sadaka ya ci ya sha ba, ta ina zai ci gaba da bautar Allah yadda ya kamata? Ta ina zai ci gaba da nazarin karatu? Komai yanzu da kuɗi ne. To yana da kyau mutane su bambance, ba da abin sadaka da ake yi ba laifi ba ne.
Lallai haka.
Yawwa.
Na gode sosai.
Yawwa, to alhamdulillah.
In baka manta ba, wani yake wa'azi ya ce da ka je ka gina masallaci, gwara ka gina mai sallah.
Eh, to wannan duka karatun yana nan a cikin manya-manyan mutane suna magana.
Na gode sosai.
To masha Allah.